Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa dokta lafiya da imani, amin. Raka'a nawa ya kamata mutum ya yi nafila bayan sallan Juma'a a masallaci? Na'am, kamar yadda aka ruwaito daga fi'ilin Abdullahi Ibn Umar, raka'a biyu yake a masallaci. Kuma aka ruwaito, na ganin a hadisin Abu Salih ne an Abi Huraira, raka'a biyu a masallaci, raka'a biyu a gida. Raka'a biyu a masallaci, raka'a biyu a gida. Kuma a haka aka fassara hadisin wanda zai yi sallah bayan Juma'a to yayi sallah raka'a huɗu. Saboda haka idan mutum zai yi nafila din, sai ya raka'a biyu a masallaci, in ya koma gida ya raka'a biyu, a bisa wannan riwaya ta hadisin Abu Salih an Abi Huraira radiyallahu anhuma anhu. Na'am. Na'am. In ya je wajen nasa. In kuma yana gudun kan cewa in ya bar masallacin ba zai yi ba, sai a cikin masallacin. Ai daga cikin hikimar da ake faɗa na kan cewa ai raka'a biyu din a cikin masallaci dangane da liman, ana ganin wato huɗuba yadda take, ɗabi'ar huɗuba tana raunana liman, saboda yadda in dai za a yi kwatanci, za a yi koyi da huɗubar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance in yana huɗuba yana ɗaukaka murya, kuma fushinsa yana tsananta, kamar wanda yake gargaɗin cewar rundunar mayaka za su farma mutane ne. To kuma wannan hali ne wanda zai sa wato zuciya ta wahala, jiki kuma ya tasirantu ya gaji. To shi yasa aka ce hikimar ya biyu kenan a masallaci, in ya koma gida zamanto kamar ya ɗan huta kenan, sai kuma ya biyu. Ba wai kan cewar idan aka yi hudun gaba ɗaya a masallaci an saba ba ne. Raka'a huɗu ce dai bayan Juma'a, kamar yadda a hadisin Abi Huraira ya nuna. In mutum ba zai samu ya wannan tafsilin ba, biyu a gida, biyu a masallaci, sai ya yi su du a masallaci din. Wallahu ta'ala a'lam. Amin. Sannan wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya, imani da nisan kwana. Dan Allah ina so, amin, da Allah ina so a mana addu'a, muna da jarabawa. To Allah ya ba ku nasara a jarabawar da za ku yi. Akwai yan uwa waɗanda suke da jarabawa kam wanda sun sanar wanda za su fara. Akwai har yan uwa waɗanda suke karatun medicine, su ma gobe ne ina jin za su fara, sun ce a yi musu addu'a, Allah ya ba su nasara. To sannan kuma ya ce tambaya ta shine, kullum za mu yi jarabawa sai a ce in karanta Yasin kafin in shiga, shin ya halatta? Wani addu'o'i ya kamata ya rinka yi in zai yi jarabawa? To na farko dai, shi Alkur'ani ana tawassuli da shi wajen neman biyan buƙata. Ayyana wata sura akan ita ake karantawa domin jarabawa, babu wani dalili a kanta. Sai dai la'alla abin da al-Imam Ibn Kathir yake faɗa kan cewar, shi ma kuma gaskiya hadisi ne da'if, cewar ita Yasin ba a karanta ta ba akan wani al'amari da ya tsananta face Allah ya kawo sauƙinsa. Hadisi ne wanda bai inganta ba. Sai dai Imam Ibn Kathir ya ce la'alla wannan shine hikimar cewar a karanta Yasin akan wanda alamun fitar rai ta zo masa, iqra'u Yasin ala mautakum. Shi ma hadisi ne da'ifi, gaskiya hadisi ne wanda bai inganta ba. To sai dai babun fada'il al'amal, waɗansu malamai sun sassauta a kai. To idan mutum ya yi da wannan niyyar yana neman sauƙi akan Allah Maɗaukakin sarki ya sauwaƙe masa cin jarabawa, to babu inkari a kansa, tunda shi Alƙur'ani umuman wato ana tsani da shi, ana tawassuli da shi domin samun biyan buƙata, ana tawassuli da shi domin samun biyan buƙata. Babu laifi mutum ya haka. In kuma baka, amma dangane wacce ko akwai addu'a da ake yi ta cin jarabawa, ai kamar ita neman cin jarabawa kamar buƙata ce. Addu'o'in biyan buƙata ga sunan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Mutum ya tashi, akwai salatul haja, mutum ya tashi ya sallah raka'a biyu, sannan ya roƙi Allah da Allahumma inni as'aluka mujibati maghfiratik, mujibati rahmatik, wa azaima maghfiratik, wal ghanimata min kulli bir, was salamata min kulli ithm, wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Sannan ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya wannan addu'ar.
Sannan ya nemi Allah ya yassare masa. In kuma da yake sha'anin jarabawa ai abu ne mai wahala da yake neman sauƙinsa, in yayi Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla, kaga neman sauƙi ne akan abin da yake mai wahala. Mutum sai ka yi shi da yaƙini. Kuma wato duk buƙata in mutum in ta tsananta, mutum ya yi karda don lokacin da Allah yake karɓan addu'a, ya yi tawassuli da sallah. Babu kamar sallah. Mutum ya yi sallah, in ya yi sallah a cikin sujada da bayan ya yi sallah ɗin ya yi addu'a kan Allah ya biya masa bukatarsa. Ka yi addu'a da yarenka da Hausa, babu ba sai ka samu wani lakani na musamman wanda shine za ka yi ka samu biyan buƙata ba. Babu abin da ya kai irin wato tsananin bukatuwa. Amman yujibul mutarra idza da'a, wane ne wanda yake amsa addu'ar wanda ke cikin tsananin buƙata? Kana cikin tsananin buƙata, bukatarka wato ta tsananta cewa ka san babu mai sa ka ci wannan jarabawa, babu mai yi maka in ba Allah ba. Ka tsarkake rataya da wata dabara ko wani tsimi ko wani kamun kafa ko wani tunani wanda ba Allah ba, ka tsarkake kanka. To wannan yana daga cikin abin da zai ake kyautata zaton zai samu maka ijaba. Sannan ya ce tambaya ta biyu ita ce, akan karanta Suratu Yasin wa matattu wai idan za su mutu. Eh, shine ne ishara gare shi. Akwai wanda ya inganta, hadisin bai inganta ba, kamar yadda na ce hadisi ne da'ifi. Sai dai waɗansu malamai suna sassauta aiki da hadisi da'ifi idan rauninsa ba mai tsanani ba ne a cikin wajen abubuwan fada'ilul a'mal. Ya ce na ga akwai hadisi a Bulugul Maram da ya yi magana akan ɗaya daga ciki, shin wanne ya ce kuma me ingancin hadisin? Allah ya saka wa malam da alkhairi, na Allah ya biya mishi bukatu na alkhairi, ya bashi aljanna da mu gabaki ɗaya, amin. To sannan wani ya ce assalamu alaikum, mutum ne yana gina gidaje kamar guda shida lokaci ɗaya, amma wani lokacin da na fara gina gidajen an samu mai saye kafin na gama ginin. Duk lokacin da na sayar, kuɗin ana sa su a cikin account guda ɗaya, kuma account balance ɗin baya gaza nisabin zakka. Shin akwai zakka a cikin gidan ko kuɗin da aka sayar da gidan, ko da ba a gama ba? Kuma shin idan zan fitar da zakkar, zan ba da duk gidajen da wanda aka gama ginin su da wanda ba a gama ba? Allah ya ƙara malam lafiya da imani.
Amin.
Idan gidajen sun zamanto kana ginawa kana sayarwa, kuma sun zamanto ko ba a gama ginin ba kana sayar da su, kaga sun zamanto ita ce hajarka ta kasuwanci, sun zamanto su ne hajarka ta kasuwanci. Da ka sayar da su kuɗi suka shigo, watakila za ka sake sayan wani filin ka soma ginin wani, ko ka daɗa fara gina wani tunda an biya ka ko da baka gama ba. To idan dai kana sayar da gidajen a haka, wato ko da baka gama ginin su ba, to idan ka tashi fitar da zakka sai ka duba balance ɗin a wannan account ɗin da kake sanya kuɗi, sannan ka duba gidajen da ka gama wanda kake sauraron a saye su, sai ka yi musu kima, ka ga kimar su a nawa ne kake sayar da, a nawa ne ake, a nawa ne kimar su in aka tashi sayar da su. Sannan waɗanda ma baka gama ginin su ba kake sayar da su a haka, su ma sai ka ga nawa ne kimar su, sai ka tara ga baki ɗaya kuɗin ga baki ɗaya da ka tara tare da wancan da ke cikin account, shine kuɗin da zakka ta hau kansu, sai ka fitar musu da zakka. Kashi biyu, ka fitar da kashi 1 cikin 40, ka kasa kashi 40 ka fitar da kashi 1, shine zakka. Idan kuwa wato baka sayarwa sai ka gama ginin gabaki ɗaya sannan kake sayar da su, to wanda kake gina shi ba za ka masa mu'amalar urudu tijara ba, abin da yake na wato kasuwanci, har sai tukuna ya zamanto ya shiga sifar lokacin da zai zamanto an yi niyyar sayar da shi, lokacin da zai zamanto an sayar, a lokacin ne aka sa shi a kasuwa za a sayar da shi. Na kuma tun amma wannan fa duk akan cewa wanda yake yana gina gidaje yana sayarwa, yana da kuma ya gama daga ya sayar kuma zai sake neman, zai sake ɗauko wani ginin ne, ba wanda yake zai zamanto ya sai gida ko ya gina gida ya jira har sai tukuna kasuwarsa ta tashi, watakila ya jira har shekara a ɗaya ma ko sama da ɗaya bai samu mai saya ba. Wanda in wannan ne Shi ba zai fita ba, zai yi lissafinsa a cikin zakka ba. Shine wanda ake ce ma al-muhtakir. Sai ya jira har sai lokacin da aka sayar, kuɗin da aka sayar, ko lokacin zakka ne ko ba lokacin zakka ba ne, ana biyan sa kuɗin, sai ya fitar musu da zakka. Amma in wanda yake juyawa ne, shine wanda ake ce ma al-mudir, to shine wannan zai rinka kimanta wato gidajen a ranar da zai yake fitar da zakka a cikin shekara, ya hada tare da kuɗin su da kuɗin da ke wajensa, sai ya fitar musu da zakka. Wallahu ta'ala a'lam.